Alaƙarka da mahaliccinka alaƙa ce ta shi ne Ubangijinka, kai ne bawansa. Wannan shi ne alaƙar ku da shi. Alaƙar mutum da mahaliccinsa alaƙa ce ta mahalicci da bawansa. Alaƙar aljani da Allah alaƙa ce ta mahalicci da bawansa. Mala'iku bayin Allah ne. A Suratul Anbiya Allah ya ce, wa qalu takhadha ar-rahmanu waladan subhana. Allah sai ce bal ibadun mukramun. Allah ce su ma mala'iku bayi ne na Allah waɗanda aka ɗaga darajarsu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bawa ne na Allah. Allah ya ce alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwajan. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wadda ya saukar wa bawansa shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wannan littafi na Alqur'ani, wa lam yaj'al lahu iwajan. Allah ce kuma bai sanya littafin ya zama akwai kwana ko dungu tattare da shi ba. A wani gu ya ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, har in kuna da kokonto ko shakka akan abin da muka sassaukar wa bawanmu shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi Nuhu alaihi salatu wa salam bawan Allah ne. Allah ya ce zurriyata man hamalna ma'a Nuhin, sai ya ce innahu kana abadan shakura. Allah ya ce annabi Nuhu bawa ne mai yawan gode ma Allah. Annabi Isa alaihi salatu wasalam bawa ne na Allah. Da kansa yake cewa ƙala inni abdullahi ataniyal kitaba wa ja'alani nabiyya. Yace ni bawan Allah ne, Allah ya bani littafi ya sanya ni a cikin manzannin Allah. A suratu Sad Allah ya ce isbir ala ma yaquluna wadhkur abadana Dawuda zal aidi. Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai haƙuri kan abin da kafirai suke faɗa a kanka. Wadhkur abadana Dawuda, ka tuna bawanmu annabi Dauda zal aidi, wadda yake da ƙwazo a wajen da'a ma Allah da bautan Allah. Kaga annabi Dauda bawan Allah ne. A gaba sai Allah ya ce wa wahabna lahu wa wahabna li Dawuda Sulaimana, shi ma sai ya ce ni'mal abdu innahu awwab. Allah ya ce shi ma annabi Dauda mun ba shi ɗa Sulaimanu. Allah sai ya ce ma dalla da wannan bawa Sulaiman. Allah ya ce bawa ne meme da al'amarinsa zuwa ga Allah. A gaba ya ce wadkur ibadana Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ulil aidi wal absar. Allah ya ce ka tuna bayinmu annabi Ibrahim, bawanmu annabi Ismail, bawanmu annabi Isa, dukkansu bayin Allah ne. Dukkanmu da mala'ikun Allah, annabawan Allah, manzannin Allah, mutane, aljanu, dukanmu bayin Allah ne. Ka tuna alaƙar da take tsakaninka da Allah shine kai bawan Allah ne. Idan ka san ma'anar bauta kawai, ya kamata ka gane abin da ke tsakaninka da mahaliccinka. Idan ya ce ka yi, ka ƙi ka yi, ba ka karɓi sunan bawa ba. Domin bawa bai isa uban gidansa, ko da bawa ne na mutum da mutum, mai gidan ya ce ya yi, ya ce mishi ba zai yi ba. Sunanka kai bawa ne na Allah. Wannan shine alaƙar da take tsakaninka da mahaliccinka. Wannan bauta shine mafi girman hakki da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora maka a matsayin hakki da aka rataya rabautuwarka ko halakarka a kansa duniya da lahira. Kai bawan Allah ne. Abin da ke kanka shine ka kaɗaita Allah da bauta. Wannan bauta, duk wani hakki da yake kanka, duk wani hakki Da yake kanka, mafi girman hakkin shine wannan hakki na Allah na ka bauta mai shi kadai ba abokin tarayya. Allah ya kulla alaka tsakanin rabautuwarka a duniya da lahira da kaɗaita shi da bauta. In ka kaɗaita shi da bauta, ka rabauta a duniya, ka rabauta a lahira. In ka mai tarayya a cikin bauta, ka taɓe a duniya, ka taɓe a lahira. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam suna tafiya da Mu'az, sai ya ce mishi, a tadari ma haƙƙun lahi alal ibad wa ma haƙƙul ibadi alallah? Ya ce mishi, Mu'az, ka san haƙƙin Allah akan bayi kuma ka san haƙƙin bayi akan Allah? Mu'azu ya ce Allah da manzonsa su ne mafiya sani. Sai ya ce mishi, haƙƙun lahi alal ibad an ya abuduhu wala yushriku bihi shay'a. Hakkin Allah akan bayi shine bayi su kaɗaita Allah da bauta shi kaɗai ba tare da sun mai tarayya da komai ba. Malam, kai ta maimaita wannan a cikin kwakwalwarka. Manufar da ta sa ka ganka yau a cikin rayuwa kana kai kawo, imma kana kai 'ya'yanka makaranta, kana noma, kana kiwo, kana ofis, kana kasuwa, duk wannan ribar kafa ne a duniya, amma ba don wannan ka zo duniya ba. Dalilin zuwanka duniya wallahi shine don ka bauta ma Allah shi kaɗai. Duk abin da ka riƙe, duk abin da ka sa a gaba a rayuwa, duk abin da ka bashi muhimmanci a rayuwa gaba da wannan, wallahi sai ka yi nadama kafin ka bar duniya. Sai ka yi ɗan da na sanin abin da ka riƙe. Duk abin da ka riƙe a rayuwarka, kamar ɗalibi ne, aka ce wannan ɗalibin yana jami'a a wata ƙasa ko a ƙasarsa ko ma a ina ne. A kowace jami'a kakan samu ƙungiyoyi na ɗalibai na jihohi daban-daban ko na ƙasashe daban-daban. To ka kaddara wannan ɗalibin sai aka same shi mai ƙoƙari ne, yana da kishin ɗaliban jiharsa ko ƙasarsa a inda suke karatu. Duk wata matsala da ta samu wani ɗalibi a makaranta, yakan tashi tsaye ya yi himma ya ga an warware matsalar wannan ɗalibin. Idan ba shi da kuɗin mota ko ba shi da lafiya ko ba yi da kuɗin jirgi, ya san yadda zai shiga ya fita a nemi mafita ma wannan ɗalibin. Idan wata rigima a makaranta ta taso, ya san yadda zai kai ya kawo ya tsaya domin ganin wannan ɗalibin ya samu mafita a rayuwarsa. Ai kaga duk waɗannan abun da muka ambata aikin alkhairi ne, amma fa in bai ci jarrabawa ba, ba zai hana makaranta ta kore shi ba, domin duk abin da yake yin nan ba abin da ya kawo shi makaranta ba ke. Duk wannan alkhairin da yake yi, duk wannan alkhairin da yake yi, ba shi ya kawo shi makaranta ba. Taimakon ɗalibai, bin kafa akan matsalolinsu, taimakonsu in ba su da lafiya, nema musu tallafi, yaya za a yi su dawo in sun kakare, duka waɗannan ayyukan alkhairi ne. Amma fa wannan aikin da yake yin ba shi ya kawo shi jami'a ba. Faɗuwarsa a jarrabawa ba zai sa a ce to tun da yana da ƙoƙari wajen neman taimako ko tallafa wa ɗalibai mu bar shi a jami'a ba. Jama'a, kuna fahimta? Hakanan idan ya ƙi ya taimaki kowa daga ɗakinsa sai karatunsa, in ya ci karatunsa zai fita yana murmushi. Jama'a, mun fahimta? Ko a ce a'a, shi ƙwararren ɗan ƙwallo ne a jami'ar, duk ƙwallon da za a buga shi yake ci wa jami'ar ƙwallo. In ba bai ci karatu ba, ci musu ƙwallo ba zai hana su kore shi ba. Jama'a, mun fahimta?